Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tantiran Boarding.
Wanda yau muke cikin kashi na 8.
Dala matsa mu munafuka, karki yadda ki ƙara su kusa da ni, tunda ke Allah bai halice ki da zuciya ba. Da ce kina da hankali, da inda wannan annamimi ya tarba ma ba za ki bi ba. Yanzu Hajiya, me abin magana nan? Dan Allah ke kam kenan kullum kin fi son a ringa jin muryar ki yana tashi? Ya Nabi ya faɗa a cikin nuna rashin jin daɗin abin da Hajiya ke yi. Hannun Ummi Dija ta kama suka wuce ɗaki ba tare da sun bi ta kansu ba, balle su san me za su faɗa a gaba.
Hannun Ummi Dija ta kama suka wuce ɗaki ba tare da sun bi ta kansu ba, balle su san me za su faɗa a gaba. Zaune da ita Dija ta yi a bakin gado, ta gura mata ido sosai tana kallon ta, tun Ummi na iya juran kallon har ta kasa iya jurewa. Tafin hannunta biyu ta saka ta kare fuskar ta. Zahirin gaskiya idan ka ganta za ka zata ba ta da wani damuwa a duniya. Amma kuma a baɗini ba haka bane ba. "I have a lot to say but I can't," Dija ta faɗa a hankali. Ummi ta buɗe idonta daga rufewa da ta ce, "You have to say it, saboda bai kamata a ce kin bar magana a cikin ki ba." Au, dama bai kamata mutum ya bar magana a cikin sa ba. Gyaɗa mata kai tai. "Me yasa kike bari?" Ta sake jiwo mata da tambaya. "Ba bari nake ba. Ina jiran lokaci ne, da zarar lokaci yayi zan expose duk abin da ke ciki na. Na tabbatar daga lokacin kuma rayuwata ta zo ƙarshe." A razana Dija ta ɗago ta dube ta, ganin tattausar murmushi a fuskarta ne yasa ta kasa cewa komai. Banda binta da kallon da take ji take kamar ta ɗauke ta ta saka ta a cikin jikinta saboda tsantsar ƙaunar da take mata. "Ya za a samu ruwan da za ki yi wanka? Dan kin san ni kan idan na fita za mu iya samun matsala da matar gidan. Ga can kettle aya ɗakin nan," ta faɗa tana mai mata nuni da wajen. Dafa ruwan wankan ta mata a kettle, Ummi ta shiga bayi ta yi wankan, ita kuma Dija ta gyara mata ɗakin. Bayan ta fito ta kintsa ne Dija ta yi mata sallamar tafiya, sai a lokacin Ummi ta ji wani iri, gaba ɗaya ta ɗauka haka za su ci gaba da zama tare. Shattab ta manta da batun tafiyan Dijat. Har za ta fita ta kamo gefen mayafinta. "Yaushe za ki dawo?" "Gobe," ta faɗa a taƙaice. Saki mata gyalantai suka yi sallama ta tafi, ita kuma ta koma ɗaki ta kwanta, ita ɗayanta tamkar mayya. Tun bayan dawowar Ummi daga asibiti ta samu Saida a cikin gidan Hajiya. Dan Hajiya bata shiga harkar ta ba, haka nesa tsakaninta da su sai harara. Game da wanda yake shige mata ɗaki kuwa babu abin da ya fasa. Duk daren Allah sai ya shiga. Gaba da Ummi ta rame ta fita ya cinta. Sauƙin abin ɗaya suna waya da Dijar da wayar da ta kawo mata, tana jin daɗin kasancewa da ita duk da waya ne kuwa. Hutun makaranta ya ƙare, ɗalibai suna ta hada-hadar koma makaranta. Kamar yadda take ga Ummi, farin cikinta ya gaza boyuwa duk yadda Dija ta yi kanta bari sai next week su koma school tare, amma ta gaza haƙura. Tun da sanyin safiya Ummi ta tashi ta shiga ɗakin Abba, zaune ta same shi yana karanta jarida. Aje jarida yayi saboda ganinta da yayi da sassafe a cikin ɗakin nasa. Ya tabbatar da akwai wani abu. "Abba, ina kwana?" Ta gaisar da shi kanta a ƙasa. "Lafiya lau Ummi, ya akai? Dama ran Sunday za mu koma school, shine nace zan tuna maka maganar provision." "Ai ku gara da kika tuna min, dan already na manta. Ki je ki rubuto list na abin da kike buƙata, ki total, idan ya so sai na kai ki kasuwa ki siyo." "To Abba, na gode, Allah ya ƙara girma," ta faɗa tana mai miƙewa tsaye ta fita. Tana shiga ɗaki ta juye ta jira kan gado, farin ciki mara misaltuwa ne ya ziyarce ta. Ai dai ranar Sunday tun da safe ta je gidan Sadija, sun daɗe sosai kafin ta dawo gida ta ida haɗa kayanta. Ƙarfe 4 daidai Abba ya dawo gida ya ɗauke ta suka tafi GJC Unity College. A bakin gate Abba ya ajiye ta, kasancewar weekend ne babu damar ya shiga cikin makarantar. Sai da ta gama sauke provision ɗinta daga boot kafin ta yi masa sallama. Kuɗaɗe masu yawa ya bata ya tafi. Ji yake kamar ya ajiye wani ɓangare na jikinsa. Juya da za ta yi karɓi idon ta ya haɗu da na Bandi, da gudu suka je suka rungume juna. Kowa ya san wannan ɗabi'ar 'yan boarding ne, a duk sanda suka haɗu da junansu ko a ina ne sai sun yi ihun nan sun rungume juna. "Shagis Ummi, dama yau zaki dawo? Wallahi baki da kirki matan nan." "Ina nan mana, kawai yanayi ne sai asalo, kuma kin san mu a 'yan college ya fi gida daɗi ne." Dariya suka saka suka tafa. Kiciniyar shigar da kayan su suke yi bakin gate wajen da malamai suke zama su checking na kayan, saboda masu zuwa da personal wares da season items. Sai ka bayar da kuɗi a baka receipt ka wuce dispensary a yi maka pregnancy test, saboda gudun abin da zai je ya dawo, domin wasu 'yan matan sai Allah. Sai da suka ɓata lokaci sosai kafin suka clearing komai suka doshi hostel gaba ɗaya, waɗanda suka dawo ba su fi 30 ba. Hakan ne ya tabbatar musu da za su ci karansu babu babbaka. Dare kawai suke jira yi su ci gaba daga inda suka tsaya. Da yamma lis ilahirin school ɗin ta yi shiru, ba ka jin motsin komai sai na ababen hawa daga cikin gari. Su kansu lub suka yi a cikin ɗaki suna hirar yaushe gamo. Splash na zaune a saman bunk, Ummi na zaune a jikin locker, ita kuma Bandi na kwance a kan gadon. "Hu, ni fa yunwa nake ji," Splash ta faɗa tana mai riƙe cikinta da hannu. "Jar uba, yaushe ma aka dawo da har zaki nemi abinci?" Bandi ta tambaye ta fuskar ta cike da mamaki. Maganar abinci da Splash ta ne ya tuna wa Ummi da abinci, ba za ta iya tana wayan last rabanta da abinci ba. "Har ga Allah ni ma yana jin yunwar nan," Ummi ta ma ta faɗa. "To mu je mu ɗebo ruwa kawai, sai mu san nayi mu ci mu babu babbaka tunda house captain ba ta dawo ba." "Wallahi kwa Bandi, shi yasa fa na ce sai na dawo rana da aka yi resuming.
Watsewar da ake yi ba za ya babu ne ba. Ni dai mu ɗauko bucket mu ɗebo ruwan. Ummi ta katse maganar da suke yi. A tare suka tashi tamkar sun haɗa baki, suka ɗau two bucket suka yi burtsatse. Sosai Bandi take buga burtsatsen, amma ruwa ya ƙi fitowa. Dan ƙari, wallahi burtsatsen nan ya lalace, dole sai dai mu je burtsatsen Lulu. Kun san tun wancan time ɗin dama ya ɓaci ba a gyara ba. Su Flash ta tura baki saboda yunwa da take ji. Tabbas wannan time ɗin za a sha wahalar ruwa matuƙar ba a gyara burtsatsen nan ba. Haka suka ringa tafiya suna hira suka isa burtsatsen. Mutane ba su fi su huɗu suka tarar ba. Aje bucket ɗin suka yi a layi, suka tsaya suna jiran layi ya zo kansu. Allah sarki, wata rana fa sai labari. Allah sarki, soyayya NGG, a gaban idonka a nuna ana son ka, a bayan idonka kare ma fi ka. Allah sarki, wata ran sai labari. Tun daga nesa take tafi tana rera wannan waƙar har ta iso gindin burtsatsen. Kallon banza ta auna ma jama'a da ke wajen, ta cire bucket ɗin da yake bakin burtsatsen ta yi flanging da shi a gefe, take ya fashe. Nata ta saka ba tare ta ce komai ba. Kan bar ubancan, wannan wani irin lukutar masifa ne wai? Saro da zaki min flanging da bucket. Wacce aka kira da Saro din ce ta dago ta watsawa mai maganar kallon banza, ta ci gaba da wakarta. Ganin akwai genius a wajen, idan har ta shiru za ta iya jawo kanta raini ne yasa ta cire bucket din na Saro ta saka wani nata. Look designer, ki mayar da bucket ɗin nan tun ban haɗa miki jini da majina a fuska ba. Kin mayarwa ta yi irin ita burga ɗin nan. A take Saro ta watsa mata lafiyayyen mari wanda ya sa su Flash neman yunwa da take ji ta rasa. Tambantan ubanki, ni zaki cire wa bucket a bakin burtsatse? Ke kin sani kaf jiji ba wanda nake daga a kafa idan kika cire PC da vice ɗinta. Ke kin san ko a hostel ni sarki ce, balantana a bakin burtsatse bana bin layi sai dai a bi ni. Cikin huce Saro ke maganar kamar ita aka mara, ko wace aka marar ba ta yi huce irin nata ba idan ban da riƙe kumatu da aka bar ta da shi. Bucket ɗin na cika ta nuna Ummi da hannu ta ce, "Ki ɗauki ruwan nan ki kai min head girl room." Bata jira amsar ta ba ta sa kai ta tafi. A ka'ida ta dama ita ba ta zuwa borehole sai dai a ɗibo a kawo mata. Yau ɗin ma dai 'yan koransu ba su da ba ne, shi yasa ta fito saboda babu ruwa a cikin ɗakinta. Ummi, ki sauri ki ɗauki ruwan nan ki kai mata. Idan mun cika bucket ɗin za mu jira ki a bakin Department of Food and Nutrition. Splash ta faɗa cike da tsoro. Duk yadda ake faɗin Saro bata taɓa sanin abin ya kai har haka ba sai yau. Wace ce ita? Ummi ta jefo musu tambayar, ita ma zuciyarta ya karye sosai da ganin fatanta ɗaya kar Allah ya sa wani fitinan za ta kuma shiga. Katse ta daga tunani Bande dai ta ce, "Yanzu dai ki kai mata ruwa, idan kin da za ki ji komai." Bata musa musu ba ta ɗauki ruwan, kasa riƙe bucket ɗin hannunta ta yi. Hakan ne yasa ta ɗauki ruwan aka ta nufi Lulu, zuciyarta yana bugawa da sauri da sauri. A baranda ƙofar ɗakin ta tarar da ita sanye da ɗan guntun wando wanda bai wuce cinyarta ba, sai brazier wanda kusan rabin jikinta a waje yake. Da gani haka ta je burtsatsen, hijab ɗin nata kawai da ta saka ta cire. Tun daga shigowar Ummi take binta da wani irin kallo har ta je ruwan. Ta juya za ta tafi kenan ta ji ta ce da ita, "He he he, zo nan." Da sauri ta zo ta durƙusa, bata kai mata maganar da take son yi ba ta rugo ta jiyo kiran sallar magariba. Ah, magariba ta yi, ba zan samu damar magana da nake so ba, amma gobe ina son ganin ki. Idan kuma har kika ki zuwa zan sa a kawo min ki daga nan, kuma kin san abin da zai faru, ba sai na tsaya bata baki na ba, tashi ki tafi. Na gode, sister. Ummi ta faɗa ta tashi ta tafi, kafafuwanta har haɗuwa suke saboda tsabar tsorata da kallon da take mata. A gindin burtsatsen ta hango su instead of department ɗin da suka faɗa. Ba kowa a burtsatsen, ƙafafuwan mutane duk ya ɗauke kasancewar dama ba a dawo da yawa ba. Alhamdulillah Ummi, in ce wani abu bai haɗa ki da ita ba, su Flash ta faɗa. Ke wallahi tsoron bura uba ne da ke, Bandi ta faɗa. Ni dai ba wannan ba, me kuke yi a nan ne? Na ga dai an watse, Ummi ta tambaya. Munjagai za mu yi, kai tsaye Bandi ta bata amsa. Menene munjagai kuma? Munjagai ba sata ba ne, saboda haka kazan staff za mu kama mu yanka. Dariya sosai Ummi ta yi da jin haka, bata ɗauka abin da gaske ba ne har sai da ta ga Splash ta ritsa kaza, ta kama ta murɗa wuyanta, ta zarma a hijab ɗinta. Sosai Ummi ke mamaki, wai dama sun saba haka ne gwagwa da yau ne suka fara? Suna koma hostel suka tarar da Abaje ta dawo. Ihu da hauka suka shiga yi, duk da Splash ta yi ƙoƙarin ɓoye kazar kar Abaje ta gani. Saboda tsinannen bakin da take da shi a banza sai ta kai sunan su waspisi, dan tana ɗaya daga cikin munafukan maid ɗinsu. Bayan hayaniyar ya lafa ne suka yi sallah a ɗaki. Kafin suka haɗa charcoal suka ɗaura ruwan zafi, sai da ya tafasa suka juya bucket suka tsindima kazar a ciki. A wajen suka fige suka yi komai a ƙaramin kwantena suka zuba kazar a ciki, suka ɗauki bucket ɗin da gashin ne ke ciki suka je suka zubar a toilet. Sai da suka yi shayi kafin suka ɗaura kazar. "Wow, Bandi, me kuke dafa mana ne?" Abu ce ta tambaya tana mai lasan labbanta saboda kamshin da ta ji. "Ba komai ba ne ba fa, su bai ba ne. Magin tera ne kawai ke tashi kamar cikin. Tabbas zan zauna na sha su bai nan duk da ciki na a ciki yake." Shashantar da maganar suka yi aka shiga hidimar duniya. Daga ƙarshe ma fita da loka suka yi waje suka fara kiɗa. Ummi aka bari a wajen dafa kazar. Kasancewar ta zauna shiru ne yasa ta fara tunani mara tushe.
Har lokaci ya gure bata karɓar motsi mai ƙarfi ta juyo daga bayan window na ɗakin su. Tsam ta tashi, jijiyoyin kafarta ne suka kame kam a waje ɗaya. Gurnani ta fara ji tare da sauri da ya kara da ilahirin ɗakin. A hankali duhu ya ƙara ninkuwa a cikin ɗakin, dan hasken da ya cika ɗakin ma na wutan da suka kunna dishashewa. Tsoro ne ƙarara ya bayyana a tattare da ita. Gashi ta kasa motsa kafar ta, ballantana ta gudu. Bata yi ƙoƙarin ambaton Allah ba, ko da iya zuciyarta ne, balle a fatar bakinta. Bata san cewar shi ɗin mujibul da'watul da'i ba ne, a duk lokacin da ka kira shi zai amsa. Ƙara mai ƙarfi ta sake ji wanda ya fi da ihu ta saki mai matuƙar ƙarfi, ta sulale a wajen ta faɗi wanwar. A take numfashinta ya ɗauke. Shiru wajen ya ɗauka, hatta su bande da suke kiɗa dakata suka yi don sun ji ƙaran da Ummi ta jiyo. A hankali suka sulale suka yi ɗaki ɗaya bayan ɗaya. Abu su flash ta ji ta taka wanda ya saka ta ta saki wani ƙaran da ƙarfi. A take suka rungume juna suna kurma ihu tamkar da akwai wani mutum wanda zai cece su. Durowa ta windo a baje ta yi tana kyalkyalewa da dariya, hannunta ɗaya riƙe da torch mai haɗe da MP3, ɗaya hannun kuma fuse ɗin wutar hostel ɗin da ta cire ne. Da mamaki ƙarara a fuskar su suka tsaya suna kallonta. Bata ce da su komai ba banda kai dubanta da ta yi wajen Ummi da har yanzu ke kwance magashiyan tamkar babu rai a jikinta. Subhanallah, Ummi, ta kira sunanta da ƙarfi, wanda sai a lokacin suka tana da ashe Ummi na ɗakin. Da gudu suka yi wajenta, ruwa banda ta ɗebo a kwaf ta yi ba mata fuska. A take ta ja dogon numfashi ta tashi tana zara ido. A hankali abin da ya faru ya fara durowa cikin kwakwalwarta. Zumbur ta mige ta fara tambaye su me ya faru a cikin hostel ɗin nan. A yanayin yadda ta yi maganar kaɗai zaka gane a ruɗe take. Migewa tsaye banda ta ce ba komai, ki kwantar da hankalinki. Tana gama magana ta nufi wajen Abaje. Shaƙo wuyanta ta kafin ka ce mai damba ya kaure. To yadda aka yi a raba su abu ya faskara. Tun suna a ƙasa har suka haura saman bunk, daga nan suka sake rikitowa ƙasa. Kusan minti 30 ana abu ɗaya, yadda ka san faɗan kurma haka faɗan ya koma. Dan ubanki kace Ummi kike son yi ko me? Tunda sai da kika tabbatar da ita kaɗai ce har da tambayar mu dan ki tabbatar da haka. Na san ba akan komai ba ne sai abin da kika ga muna dafawa, kuma ko zaki mutu ba zaki ga abin da ke cikin tukunyar ba, ballantana ki ce yar bara uba kawai. Duk faɗin da suke bakin banda bai mutu ba. Suna yi tana maganar iya nukuwa kuma baje ta yi, saboda dama ita ba ta da ƙarfi, bakinta ne yasa wasu ke mata kallon ƙarfi. Hayaniyar su ne ya karo da yan room 6 waɗanda suka dawo da gudu suka shigo ɗakin. A casu arna, a casu, a casu ba mai rabawa. A zamanin nan na keta idan na raba a ce ne cuta. Waƙar wasu daga cikinsu da suke kenan suna buga loka. Iya wuya Ummi ta zo, haka ne ya sake sa wata yi razanar na ƙara wanda ya sanadiyar rabewar suna kallonta. A tunaninsu wani abin ne ya same ta. Haba dan Allah, wani irin abu kuke kenan haka? Tun yaushe kuke abu ɗaya, kun ki dainawa, an yi an yi ku bari kuki. Gashi sai mutane kuke tara ma kanku waɗanda ba su da aiki sai dai su zuga ana fitina, duk da ba ku san ina abin zai kai ba. Cikin ɓacin rai Ummi ta yi maganar, wallahi Ummi yau ba zan bar Abaje ba, ko ni ko ita ne a cikin ɗakin nan. Jin haka da su mai ladan ta yi ne yasa ta janye Abaje daga room ɗin, ta yi room ɗinsu da ita. Hakan da ta yi kuwa shine silar daina faɗan nan. A ɓangaren Dijet kuwa, tun bayan komawa Ummi makaranta hankalinta ya gaza kwanciya, gani take kamar wani abu zai iya faruwa da ita. Da sauri ta tashi ta yi ɗakin mahaifiyarta, zaune akan sallaya ta tarar da ita tana lazimi zaman dirshin tai har ta idan ta shafa kafin ta fara mata maganar abin da ya kawo ta. Mama, gobe zan koma makaranta. Ki faɗa baba gobe idan zai fita ya bar miki kuɗin probation ɗina. Hadiza, na jikin ce sai wani satin fa zaki koma. Me ya ci kanki a daren nan kika zo kina cewa gobe zaki koma? Kawai ne tunanin bai kamata na zauna ba ne ina house captain. In fa Hadiza, ko dai wani abin zaki kulla ne, na san halin ki fa. A'a mama, ai na daina aikata komai. Ya ci a ce kin yadda da ni tunda na dawo gidan nan wace ga ta zo nema na. Ai na daina, ki ci gaba da yi min addu'a kawai. To shikenan, Allah ya miki albarka, Allah ya ƙara shiryar da ke. Da amin ta amsa sannan ta tashi ta fita, zuciya ta cike da farin ciki kamar wacce aka yi wa alkawarin haji. Kwanciya ta yi a katifarta ta kira Bestiya waya suka shiga sex chat. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna aikata mashayar su kafin bacci ya awon gaba da Dijet. Ƙarfe 8 daidai ta tashi ta shiga toilet ɗin ɗakin ta, ta yi wanka ta yi sallah kafin ta wuce dining. Sai da ta ci ta ƙoshi kafin ta wuce ɗakin mama ta gaishe ta. A nan ne ta bata ATM ɗinta da sanar da ita baba ya yi transfer ɗin kuɗin a ciki, ta je ta cire ta shopping ɗinta. Tsalle ta ta rungume mama, ko sallama ba ta yi mata ba ta fita sai kasuwa. Sayayya sosai ta yi nata da na Ummi, dangin su drinks da chocolate, ta ƙarar da kuɗin da ta shiga. Goshin azahar ta dawo gida, gaba ɗaya ta gaji. Sama sama ta shirya kayanta ta ɗan kwanta zuwa 4:30 ta tashi ta yi wanka ta sanya check ɗinta red mai small boxes, riga da zanin style mai kyau ta yi wa kayanta. Abinka da farar mace doguwa tuni kyawunta ya bayyana. Red head ɗinta ta ɗaura a kai kafin ta ɗauki ƙaramin hijab ta saka, ta rataye ƙaramin jakarta one side. Duk wanda ya kalli Dija sai ya ƙara kallonta. Tsaya faɗan irin kyawun da ta yi ma ɓata lokaci ne, balle wankan da ta ɗauka.
Sanin kowa ne idan 'yan boarding suka yi wanka, duk ta yadda suka ratsa sai an kalle su, saboda iya dressing, uwa uba kuma tako. Abu ɗaya mace tai sai maza 10 sun kalle ta, saboda Allah ya musu baiwar iya sarrafa jikinsu duk ta yadda suke. Cikin gida ta shiga ta kira almajirin Anta Amarya ya ɗauko mata kaya kai bakin gate. A dole ta yi sallama da mutanen gidan da mama ta sata a nata ba za ta taɓa musu sallama ba. Kamar yadda ba su ƙaunarta, ita ma ba ta ƙaunar su. Ta riƙe kaɗaicinta ita kaɗai kamar yadda mahaifiyarta ta haife ta. Nasiha sosai mama ta yi mata, sannan ta sa Umar ya mayar da ita cousin brother ɗinta ne, amma dukkansu a cikin gidan suke. Sassanyar iska mai daɗi ta furza a daidai lokacin da ta hango signboard ɗin Government Girls College Unity College Bauchi. Yana fakin ta buɗe motar ta ce, "To Umar, na gode. DJ, tun tahowar mu nake miki magana, kin yi banza da ni. Ni me yasa har yanzu na kasa samun gurbi ne a cikin zuciyarki?" Fasa rufe murfin motar ta ta tsaya tana sauraron sa. Yanayin kallon da take masa kaɗai zai baka tabbacin maganarsa da busar sarewa ɗaya ne. "Magana fa nake miki, kike ta kallo na. Banda abin ka me zan ce maka? Ai ka riga da ka sani. Babu abin da na tsana kamar soyayyar ɗa namiji. Da ka ɗauki abin da nake faɗa maka tuntuni, da ka hutar da zuciyarka." Mamaki ne ƙararra ya bayyana a fuskarsa. "Kenan har yanzu baki daina soyayyar jinsi ba? Gashi ka ba kanka amsa? Wai matsayi, don Allah na tambaye ka, menene aibu a soyayyar jinsi? Mata sun fi maza sanya nishaɗi. Maza babu abin da suke tsina na mace face ciwon zuciya. Da ka fitatawa da tuntuni ka cire na ranka. Ka nemi wacce za ka daidai da ita, ba Dijar ba. Kar ka sake tunkara na da zancen soyayya, don kai dan uwana ne yasa ma bana maka rashin mutunci wallahi. Amma kuma idan tura ta kai bango zan yi maka." Kasa cewa komai saboda tsananin ƙaunarta da ke addabar zuciyarsa a koda yaushe. "Zo ka buɗe min boot." Magana ta ya katse masa tunaninsa. Fitowa ya buɗe, har ta fara tafiya ce, "Ki sa ranki, duk daren daɗewa sai na mallake ki, wanda duk ya nace wata rana sai ya dace." Bai jira amsar ta ba ya shige motarsa ya tafi. Tsaki ta ja ta shige cikin makarantar, ranta na mata wani iri. A ɓangare ɗaya kuma idan ta tuno Ummi sai ta ji sanyi a zuciyarta. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi da muke yi na
Tantiran Bodin.
Kar manta a danna subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Bisalam, mun gode.